Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To akramakallah, za mu duba abin da ya shafi rayuwar musulmi bayan Ramadan. Shi akwai wani bambanci ne tsakanin rayuwar musulmi bayan Ramadan ko
A'a, shi daman yadda musulunci yake, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ahabbul a'mal ila Allah adwamuha wa in qallat. Mafi kyawun ayyuka da Allah ya fi so suna wanda suke an dawwama ana yi ko da kaɗan ne. Ya kamata kenan mutum ya ɗauki rayuwa ya ci gaba da ita. Shin ana Ramadan ne ba Ramadan ne, ya ci gaba da shi. Ya dinga yin sallah cikin jama'a, ya dinga yin shafa'i da wuturin shi, ya dinga yin sallan asuba cikin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce athqalu salah ala almunafiqin salatul fajr wa salatul isha. Sallolin da suka fi nauyi akan munafikai, sallar biyu, sallah biyu, sallar safiya ta alfijiri da sallan isha'i.
Isha'i.
To kun ga ya kamata mutum su doge. Sannan sallar la'asar ita kuma, hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Sallar la'asar ita ma tana buƙatan sai mutum ya dan in mutum ya ci abinci jiki ya la'asar.
Yayi la'asar.
Fitowan sallar la'asar da shi ma Allah na wasiya cewa mu tsaya mu tsare ta. Saboda haka ci gaba da sallah, a ci gaba da abubuwa ke na mustahabbai wanda aka saba da su, da tsoron Allah da kuma jin kai, domin ka lura azumi ya zo kyauta da sadaka, masha Allah, ko ina. Amma azumi na ɗaukewa shikenan, kamar mutane ba a sadaka kuma sai lokacin azumi.
Ba a ma tunawa da marayu.
Ina saboda haka muna kiran mutane su ci gaba da wannan ayyuka, ba iyakan ibada azumi ba. Azumi an yi shi ne kamar da Allah ce la'allakum tattaqun, don ku samu taqwa. To amma kuma ya kamata bayan azumi a ga mutum rayuwar shi ta canja, ta ci gaba da alheri da kuma ayyuka wanda ke na kusantan Allah.
To muna godiya.
To alhamdulillah.
Allah ya saka.
To muna godiya. Alhamdulillah.